Tabbas shirin fim ɗin Labarina yana ƙayatar da mutane, sannan yana nishaɗantar da mutane, sannan kuma yana ƙara faɗakantar da mutane akan abubuwan rayuwa. Wannan dalili dai ya sa mutane da dama, dubban mutane suke kallon wannan shirin. Sai dai kuma kamar yadda aka saba, a jiya Monday ba a nuna wannan shirin fim ɗin a tashar Arewa 24 ba. A madadin haka ma mutane sai suka ga an koma zango na ɗaya, kashi na ɗaya, inda aka fara nuna shirin daga farko. Wannan dalili dai ya sa mutane dai suka shiga damuwa ganin cewa to shirin ya ƙare ne ko ko za a ci gaba ne. Wannan dalili ya sa muka je muka nemo wannan cikakken labari domin ku masoya mu faɗa muku cewa dalilin da ya sa ba a ci gaba da nuna shirin fim ɗin Labarina ba. Zango na ɗaya ya ƙare, aka shiga zango na biyu, shi ma zango na biyun ya ƙare. To dai za a shiga zango na uku, sai dai daraktan ya bayyana cewa har yanzu dai ba su gama ɗaukan shirye-shiryen cikin zango na ukun ba. Zango na ukun ba, shi yasa ba su fara haska shi a cikin tashar Arewa 24 ɗin ba. Sannan kuma daraktan ya ƙara bayyana cewa ta iya yiwuwar za su iya canza tashar da za a ci gaba da nuna shi. Kamar yadda kuka sani, babu mamaki za su iya dawowa da shi su dinga ɗora shi akan YouTube, inda kowa zai iya shiga ya kalla sannan ya downloading a duk inda mutum yake. Mutane da dama dai jiya suna ta bayyana ra'ayoyinsu game da wannan fim da ake nuna, wato fim ɗin Labarina, inda suka je shafin shi Aminu Saira a Facebook, inda suka ta bayyana cewa ba su ji daɗi ba ganin yadda cewa ba a nuna wannan shiri ba kamar yadda aka saba. Sai dai Malam Aminu Saira ya ba wa mutane haƙuri akan wannan dalilin nasu, inda ya bayyana cewa zango na ɗaya da na biyun ya ƙare, sannan zango na uku shi kuma ba a gama shirye-shiryensa ba, inda ma wata majiya suke cewa ba a ma fara ɗaukan zango na ukun ba. Wannan dalili ne dai ya sa ba a nuna shi a cikin tashar Arewa 24 ba kamar yadda kuka sani. Inda dai a yanzu haka duk wanda ba su kalla daga zango na ɗaya ba, kashi na ɗaya, za su iya fara kalla a duk ranar Litinin, inda ake nuna shi a cikin tashar Arewa 24 ɗin kamar yadda kowa ya sani. Sannan Malam Aminu Saira ya yi wa mutane godiya akan bibiyar wannan shiri da suke. Hakan ya sa ya ƙara cewa tabbas lalle wannan shiri yana nishaɗantar da mutane, sannan kuma yana faɗakantar da su. Shi ya sa mutane da dama suka shiga damuwa ganin cewa ba a nuna shi wannan satin ba. Ku ci gaba da kasancewa da tashar Arewa 24 domin kallon wannan shiri tsofaffi da wanda ma.